Na yi shi. Dama ana da haushin Izala, an rasa yadda za a yi martani sai yanzu. To me kuke tsammani? Kuna jin wannan zai hana idan za a yi zaɓe mu kira 'yan Izala su zaɓe mutumin kirki? Kuna jin wannan shi zai hana? Shi wannan mai zagi a social media, dama shi muka kira muka ce ya zaɓe a wancan lokacin? Suwa muka kira? Suwa ne 'yan Izala? Suwa muka kira? Ba ku ne muka kira ba? Kun ansa ko ba ku ansa ba? Gobe in muka ƙara kira, za ku ansa ko ba za ku ansa? Gobe in mun ƙara kira, za ku ansa ko ba za ku ansa? Duk wanda a shirye yake, in gobe shugabanmu na ƙungiya na ƙasa Sheikh Bala Lau ya ce ga umurni, ku je ku zaɓi wane, zai yi biyayya, zai ansa kamar yadda ya yi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Masu kyamara, ku haska mana saboda matsiyata su ga menene yake faruwa. Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Kun yi mubaya ko ba ku yi mubaya ba? Za ku yi biyayya ko ba za ku yi biyayya ba? Kai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar! Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu kira ku ku zaɓi mutum da ku saurara. Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu ce ku zaɓi ɗan siyasa don ya ba mu duniya ba. Idan akwai wanda ya san naira nawa Buhari ya ba mu muka ce a zaɓe shi, ya rufa mana asiri bai bayyana wa duniya ba, Allah ya tsine masa albarka. Naira nawa ya ba mu? Ba mu san inda ake raba kuɗin ba. Mun je, me yasa muka zaɓa? Iya fahimtar ku kenan, shugabannin mu sun kira mu.